Kwana, ina gajiya, ya gida, ya aiki, ya ƙoƙari. To masha Allah, kamar yadda ka min magana yadda zaka zanki ɗauka stop loss and yadda zaka zanki sa TP ɗinka da stop loss ɗinka. Yanzu mai yiwuwa kamar a nan wurin za ka shiga kasuwa, gashi a nan wurin, mai yiwuwa a nan wurin ka zo ka yi buy. Nan inda ka ga na ja wannan layin nan wurin, ka zo ka yi buy a nan. To sai ka zo nan wurin, ai nan wurin wannan turken da ka gani gashi nan wurin, wannan turken support ne. Da haka duk mai yiwuwa idan kasuwa ta zo ta yi breaking wannan wurin, ta yi breaking ɗan wa'annan candles ɗin gasu nan da kaka gani nan wurin, to za ta ci gaba da yin ƙasa ne. To sai ka zo nan sai ka sa stop loss ɗinka a nan wurin. Wajen wannan ɗan yatsan gashi nan, wannan jan ƙarshe ne, sai ka zo nan sai ka saita stop loss ɗinka nan wurin. In ta yi breaking wannan wurin, to ka yadda ka fita da faɗuwan. To kuma sannan sai ka diba, to in har riba ce za ta baka dama daga nan ka shiga kasuwa, to sai ka zo ka diba ka ga wannan wurin, wannan wurin is resistant. Kuma resistant ɗin wannan wurin yana da ƙarfi saboda ai ka kula gashi da ta zo nan wurin dawowa ta yi, ta sake komawa ta breaking ɗin shi, sannan ta je ta bada wannan, ta sake dawowa ta yi breaking, ta sake dawowa ta yi bada wannan, ta wannan. To ka gani higher low, higher low, higher low, higher low. To da haka idan ka shiga a buy nan wurin, za ka sa TP ka a nan wurin. Ba ta yi breaking ba. In ta sha TP ka shikenan. Take profit ɗinka shikenan. Idan ta yi breaking kuma, TP na biyu dama ka shiga da buy buy guda biyu ko sau uku. Idan ta yi breaking, to za ka jira za ta zo nan wurin. Idan ta zo nan wurin, ai nan wurin gashi nan wurin, nan wurin gashi za ka yi focus a baya. Ta zo nan wurin, ka shiga a nan, ka zo nan wurin, ai nan wurin, nan wurin gashi nan is resistant ne, sai ka ce TP ka nan wurin kamin ta ida taɓo shi, kamin ta ida taɓo wa'annan turakunan sai ka sa TP ka. Kaga kamar nan wurin sai ka sa TP ka a nan wurin. Idan ka sa TP ka a nan wurin sai ka bar shi, sai ka zo. Idan ta je ta hitting TP ka, to kaga masha Allahu babu wani damuwa. To sai ka zo in har yayi breaking, to sai ka nemi TP ka a nearest wannan wurin. It's a very support resistant gashi nan wurin, sai ka ce ta sha maka wannan TP ka. Kada ka bari sai ta kai ga wanga turakunan. In ta kai ga wanga turakunan tana iya ƙin kai su ta juyo ta dawo, saboda nan wurin is a support ne, zai iya kamawa nan, zai iya kamawa nan, zai iya kamawa nan. Zai iya kamawa ga wanga turakunan, za ta iya zuwa duk ta sha su ta dawo. To da haka sai ka zo nan wurin sai ka sa TP ka a nan wurin. Saboda support and resistance, support and resistance nan ake sa TP. Sai ka sake dibawa a nan sama. Ka ga nan wurin kana iya sa TP ka a nan wurin kuma. Gashi a nan wurin. Saboda idan ta zo na iya kawowa nan wurin, to sai ka sa TP ka a nan wurin nan. To idan ka zo nan wurin, ka ga nan wurin kana iya sa TP ka a ƙololuwa a nan wurin. To amma shi support ɗinka duk yadda za ka yi, SL ɗinka ya tsaya a nan ƙasa gaba ɗaya nan wurin. Ƙasa gaba ɗaya. Saboda tendency idan ta dawo za ta iya yin wani abun. Shi yasa ka ga da ta dawo ta yi wannan dogon ta dawo. Ai gashi ta kusan kawowa a wannan wurin amma sai ta juya. Gashi nan kana kallo sai ta juya ba ta kawo nan wurin ba. Shi yasa ake sa TP gaba ɗaya ƙasa. Yanzu ka ga kamar a nan wurin yanzu idan har buy za ka yi ko in sell za ka yi, in sell za ka yi a nan, in buy ka yi a nan wurin, to TP ka wannan candles ɗin gashi nan na ƙarshe ya kama ƙarshe ne. Wannan. In sell za ka yi, to sai ka zo nan wurin, ai nan wurin support ne, gashi nan wurin resistant ne wannan wurin. Sai ka zo nan sai ka sa TP ka a nan wurin, ko kuma SL ɗinka a nan wurin in sell ne ka yi, ko kuma ka sa SL ɗinka a nan wurin. Saboda wa'annan turakunan duk ta zo sai ta yi retracement ta dawo. To nan ake sa TP da stop loss, ina fata ka gane. Ga dogon videos nan na yi wanda zan sa a channel ɗina yanzu na akan duk wannan ɗan ya ɗan shafi yadda nake analysis da wasu abubuwa dai da ya kamata. Kana iya bi ne ka gani. Masha Allah.